Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa dakarunta sun yi nasarar daƙile ayyukan ta'addanci da 'yan ta'adda 6,260 tare da kame mutane 14,138 da ake zargi da hannu a wajen aikata ayyukan tada zaune tsaye a cikin rahoton ayyukan haɗin gwiwa na shekaru 2 da suka gabata. Hedikwatar tsaron ta Najeriya dai ta bayyana haka ne ta bakin Brigadier Janar Ibrahim Abu Mawashi, mataimakin daraktan yaɗa labaran ayyukan wanzar da tsaro a ƙasar nan, a lokacin wani taro na musamman da aka gudanar tare da shugabannin kafafen yaɗa labarai wanda ya gudana a birnin Abuja domin tattauna wasu daga cikin nasarori da aka cimma a shekaru 2 da suka gabata tun bayan naɗa Janar Christopher Musa a matsayin babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya tare da sauran hafsoshin sojan tsaron.
The total number of terrorists killed.
Da yake jawabi a yayin taron, Janar Christopher Gwabin Musa ya jaddada muhimmancin kafafen yaɗa labarai wajen yaƙi da ta'addanci da sauran ƙalubalen tsaro da ƙasar nan ke fuskanta, inda ya ce yaƙin da Najeriya take a halin yanzu bai tsaya kan fagen daga kaɗai ba, ya shafi buƙatar haɗin kai da kafafen yaɗa labarai domin ganin kawo ƙarshen matsalar. Janar Musa ya buƙaci haɗin gwiwar 'yan jaridu wajen bayar da rahotannin gaskiya da gaskiya, yana mai bayyana kafafen yaɗa labarai a matsayin muhimman abokan haɗin gwiwa wajen tabbatar da tsaron ƙasa da jin daɗin al'ummarta.
Na ɗaya, mun kira su ne don mu ce musu mun gode, domin suna taimakon mu yaɗa labaran abubuwan da muke ciki. Na biyu kuma mu sake roƙo cewa mu dinga aiki tare. A yanda muke ba da labaranmu kuma, in ba mu yi hankali ba muna taimakon su 'yan ta'addan ne. To mu gane cewa in akwai abin da ya faru, a dinga bincikewa tukuna kafin a je a rubuta. So da dukanmu za mu aiki tare, ba za mu ba su wani wurin da za su samu su gane. Domin muna yaɗa abubuwan da suke yi kuma shi kuma yana ƙara musu kuzari su ci gaba da aiki, kuma yana ja musu waɗansu mutane su bi su. To amma idan muka hana su samun waɗannan wuraren, dan za mu hana su ci gaba da aikin ta'addancin da suke yi. Kuma muna son mu tabbatar ma jama'a cewa muna tare da su. Allah na ba mu nasara. Muna buƙatan kuma kowa ya haɗa kai tare da mu da aikin da ake, don ba za mu iya mu kaɗai ba sai da jama'a. Don mutane 'yan ta'addan nan suna cikin jama'a, kada mutane kuma su dinga hulɗa da su. To roƙonmu kenan.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai na ƙasa Muhammad Idris, wanda ya kasance shugaban taron, ya yaba wa shugabannin rundunar sojin bisa wannan irin gagarumar nasarar da suka cimma, inda ministan ya yi amfani da wannan damar wajen isar da saƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga hafsoshin tsaro bisa sadaukarwa da kuma jajircewar su wajen kare martabar ƙasar nan. Ministan ya kuma yaba ƙoƙarin rundunar soji a dukkanin fannonin yaƙi da ta'addanci daga yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma zuwa yankin arewa ta tsakiya, da kuma ƙoƙarin rundunar sojin ruwa da sojin sama wajen hana satar man fetur da rusa haramtattun matatun man fetur. A nasa jawabi, babban bako na musamman a wajen taron, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya samu wakilcin Major General Ahmad Tijani Jibrin, ya bayyana goyon bayan ma'aikatarsa ga rundunar tsaro tare da yaba wa ƙoƙarin su na tabbatar da tsaro a dukkanin faɗin Najeriya.
Ganin wannan abun yana ɗaya daga cikin muhimman abu da shi babban hafsan sojoji na Najeriya ya yi domin ya tabbatar da cewa ayyukan da sojoji suke yi na ƙasa, na sama da na ruwa, su 'yan jaridu suna sane da su, kuma a ba su dama idan suna da tambayoyi a kai su yi. So wannan abu an yi shi sosai, kuma na lura an yi tambayoyi masu dama wanda yake sun nuna akan cewa an saurari wayannan jawabai da shugabannin sojoji suka yi, kuma an nuna interest a kai sosai, wanda yake zai taimaka wajen yada wayannan abubuwan da aka yi wa jama'a wanda ba sa nan don su san abin da sojoji suke yi, wahalhalun da suke ciki, da kuma ƙoƙarin da suke yi a samu zaman lafiya a ƙasa.
To ko yaya wasu daga cikin mahalarta taron a ɓangaren kafafen yaɗa labarai suka ji dangane da manufar wannan taron? Ali M. Ali darakta ne a kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan.
To gaskiya kira ne da yake akan gaba. Dalili kuwa, mafi akasari ka san su 'yan ta'adda ko 'yan bindiga, su wannan yaɗa labaransu da ake fifitawa shi yake tsorata sauran jama'a a ga kamar suna nasara. Sai ka ga yawanci kafofin yaɗa labarai marasa kishi suna fifita wannan labaran. To wannan zai daɗa sa mutane ya tsorata mutane fiye da nasarorin da sojojinmu suke samu akai-akai akan 'yan ta'adda. Amma ba kasafai za ka ga ake yada irin wannan labarurrukan ba, sai dai gazawar Sojojinmu akan wani abin da ya faru a can wani ɓangare guda. So ina ganin abu ne ya zo akan gaba.
Tun da farko a jawabinsa na maraba, Brigadier Janar Tukur Gusau, daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, ya bayyana taron a matsayin wani babban mataki da ke nuna jajircewar rundunar wajen magance matsalolin tsaro da suka dabaibaye ƙasar nan. Ya ce hakan na cikin manufofin shugabancin Janar Christopher Musa na gina rundunar soji da kuma kishin ƙasa da jama'ar da ke cikin ta. Daga hedikwatar tsaron Najeriya da ke Abuja, Lawali Ibrahim Babangida, WTV.